Mace wata irin halitta ce wacce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙage ta cikin abubuwa guda uku. Allah ya ba da wannan definition ɗin a cikin Alƙur'ani: awaman yunashsha'u fil hilya wa huwa fil khisami ghairu mubin. Ubangiji ya ce wanda muka ƙage shi, muka ciro shi, muka ƙago halittarsa fil hilya, cikin abun ado, wa huwa fil khisami, amma ya iya husuma, kuma ghairu mubin, bai cika kuma bayani ba. Wannan definition ne na mace. Asalinta tana da son ado, kuma asalinta tana da haɗa guri. Duk inda ka tara su sai sun tada fitina. Asalinta kuma na uku, ba ta iya bayani. In sun tada fitina, rikici ya tashi, ko kai mijinsu ne ka zo kana bincike, kuka za su yi ta yi. Haka ƙur'ani ya bayyana su. Ni ba dan nawa sheki ne nake wannan maganar ba, sai dan wadda ya halicce ki ne ya faɗi maganar. To irin wannan hali na cewa tana son ado, wanda duk ya haɗa tafiya da ita to sai ya haƙuri. Tunda in an ga wancan ƙyale-ƙyalen za a ce ana so, in an ga wancan ma ana so, in an gano wancan shi ma ana so. Kai kenan kullum sai dai kai ta nema wa mace kayan ƙyale-ƙyale, saboda da haka aka halicce ta. In ku ta rasa to za ta tayar da husuma. Kaga ya kamata ka san da wa kake rayuwa. Za ta tada husuma iri daban-daban. Watakila kuma Allah ya yi ka da son gaskiya da bincike, ka gano gaskiyar al'amura. In ka zo kana bincike kuma ba za ta faɗa ba. Wani irin mutum ne? Wani irin mutum ne? Kuma ga shi larura ta haɗa ka rayuwa da shi. To waɗannan abubuwa sun jawo tsana a kan mace kafin musulunci. A yi haƙuri, sun jawo tsana a kan mace kafin musulunci. Ya sa ɓangarorin duniya da yanayin mutanen duniya suka karkasa mace gida-gida. Na san waɗanda ake kira Girkawa ko Greek, su cewa take mar'a, almar'atu, suka ce shajaratun masmuma, mace bishiya ce mai guba. Wannan shine taken da suka mata, bishiya mai guba. Ta kaga in kana so ka yi amfani da 'ya'yanta, kashe ka za ta yi. In kuma kana son ka zo kusa da ita, guba ce za ta harbe ka. Wannan tsanar aka yi wa mace. Ina son ku gane kafin zuwan musulunci, bayan musulunci ku kalli matsayin ku, sannan ku gane abin da Allah ya muku na daraja. Wannan shine taken da Girkawa suka yi. Daga ɓangaren Hindawa, mutanen Hindu, abin da su suka ɗauka ma suka ce da jahannama da baƙin kumurci, wato da guba, wasu abubuwa guda huɗu suka ƙirga, sai suka ce gara su da rayuwar mace. Ma'ana kamar gara ka rayu a jahannama ko gara kumurci ne a cikin ɗakinka, saboda tsabar tsana da aka yi wa mace. Wasu ɓangaren ƙabilu kuma, kamar irin abin da aka, ina jin shekara ta 500 da wani abu, mutanen abin nan French suna kallon cewan taro ma aka yi na musamman aka gabatar da mace. Ajanda ta farko shine almar'atu insaniya am hayawan, mace mutum ce ko dabba ce? Mace mutum ce ko dabba ce? Sai aka dawo ƙimatu ruh, rai, ai tunda tana motsi an san tana dare.
Wannan ran na ɗan adam ne ko rai ne na dabba? Daga ƙarshe dai an yi concluding ɗin cewa mace ce 'yar adam, amma ranta bai da ƙima. Sai aka yi mata hukunci cewa in ka fito ka ga mace a duk inda ka ganta, ba ta da ƙimar da za ta ce ita ɗan adam ne, ta kai mutum cikakke. Don haka za ka iya yin amfani da ita da kuma sa mata aikin da za ka sa ta da duk abin da za a sa ta, ba tare kuma da ta ce a'a ba, don ba ta da 'yancin cewa a'a. Haka ake mata hukunci. Yahudawa ko dama mace la'antacciya ce kawai a gurinsu, sun tsine mata albarka, sun la'ance ta, ita take kawo musifa a duniya. Nasara da suka kalle ta sai suka ce musifa wacce aka yi ma'ado aka aje a tsakar gida. Kaji musifa. Haka fa ƙabilu suka yi ta rayuwa da duniya da jahiliyar. In ka dawo wajen Larabawa ku ai Alƙur'ani dama ya ba da labari, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Idan wacce aka turbuɗa ta aka tambaye ta wani laifi kika yi aka kashe ki. Larabawa sun kai matsayin wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗauko labarin Larabawa da irin halayyarsu. Wannan aya tana bayyana halin Balarabe a lokacin da matarsa ta yi ciki kuma ta haifu, aka yi masa albishir da ɗa ko ya kai, aka yi masa albishir da ya, zalla wajhuhu muswaddan, fiskarsa fa takan zama baƙa ƙirin, wa huwa kazim, yana mai haɗiye baƙin ciki dan me aka haifa masa ya mace. Haka dai yake ɓuya tsakanin mutane saboda ganin wannan labarin da aka bashi ya sa shi cikin mummunan labari. Ubangiji ya ce oho, na yi kyautata, a yumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Zai riƙe ta a bisa ƙasƙanci ko ya bisna ta cikin ƙasa, duk wanda ya ɗauka ya yi muni hukuncinsa. Wannan shine halin mace qablal islam, kafin zuwan musulunci. Dan Allah dan annabi, yanzu da musuluncin ya zo da duk ihu da kambama da abin da ake ta yi, har yanzu idan ka koma inda ake azabtar da mace to ba addinin ba ne yake magana, ba kuma tarbiyya ce ta addinin ba. Amma hukunta cewa mutanen baya, in dai har kin kuskura mai gidanki ya riga ki mutuwa, to sunanki matacciya, kuma da rai za a ƙona ki da wuta. Da rai kina kallo ƙiri-ƙiri, da rai za a ƙona ki da wuta har sai kin mutu. A wannan hali kwatsam Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ma na fi fahimtar, shi na fi so ma ku fahimta. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, ayoyi 16 suka zo a surori daban-daban, wanda gaskiya ba za mu iya kawo su ba a wannan gurin, waɗanda suke nuna girman mace da mutuntakarta wanda addini ya sa mata. Na farko dai Alkur'ani da ya zo ce wala taqtulu auladakum, kar ku yadda ku kashe 'ya'yanku. Da Allah an sama miki rayuwa ko ba a samu ba? An sama miki rayuwa. Qur'ani ya ce wala taqtulu auladakum, kar ku kashe 'ya'yanku. Annabi kuma sallallahu alaihi wa sallama ma ya ce wanda duk Allah ya bashi 'ya'ya mata guda biyu, ya musu tarbiyya, ya ilmantar da su har ya auratar da su, za su zame masa sutura tsakaninsa da wutar jahannama. Da Allah karama ce da mutuntawa ko ba mutuntawa? Mutuntawa ce. An haramta miki samun kuɗi, Mace a wancan zamanin ba ta mallakan fili, ba ta mallakan fegi, ba ta mallakan kuɗi. Duk abin da take da shi na wanda ya mallake ta ne. Alkur'ani ya zo ya ce wa atun nisa a saduqatihinna nihla, ku ba wa mata sadakinsu, kuɗinsu a hannu, a ba su haƙƙinsu ne. Jikin da da ake azabtar da shi, jikin da ake masa bulala, jikin da ake ƙona shi da wuta yana da rai, yanzu Allah ya zo ya ce wannan jikin ma haramun ne wani mutum ya amfana da shi in bai biya sadaki ba. Da Allah ba mutuntawa anan? Ya ce haramun ne ka yi amfani da ɓangaren jikin wata mata ba tare da ka biya ba, ba tare da iyayenta sun yadda ba, ba tare da an yi taro an shaida ba, ba tare kuma da ka ɗauki nauyin wata hidima ba. Yanzu Malam Musa, da za a ce a gina mun ɗaki, a sa mun gado da fridge da TV, in ta kwanciya ina bacci haka kawai, wani ya rinka mun cefa ne yana kawo mun, ai ba ƙaramin daraja ba ce, ba sai na fita rana ba. Ga su nan duk haka suke, kamar za ka iya cewa kamar a ci banza. Eh, duk wannan gatar musulunci ne ya zo ya yi wa mace, ya kuma kalle ta ko laifi ta yi ma Ubangiji na haddi, idan tana ɗauke da wani, Allah ya hana a mata haddi sai ta haife, bayan ta haife sai ta shayar, bayan wane ne da sauransu duka. Musulunci ya zo yi wa mace irin wannan gata da karamci da mutuntawa Allah ya musu. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya girmama ya mace, ya mutunta ta, ya fitar daga ita daga cikin wancan ƙangin. Da in mijinta ya mutu tana shiga kayan gado. Abinda kawai suka iya keɓancewa shine ɗan gida ba zai ɗauki uwarsa ba, sai dai ya ɗauki uwar wani, shi kuma a ɗauki tasa uwar a matsayin gado. Yanzu musulunci da ya zo ya ce ma in ka rasu matarka tana da gado har kashi biyu Allah ya bata, inda wani sanadin ta tashi daga kaza, in babu wani sanadin ta koma kan kaza. Allah ya bata wannan zaɓin. Dukiyar kama da ka mutu an ce sai ta gada, hatta rigarka tana da hanki a ciki wanda bayan ka mutu tana da gado a ciki. Karramawa ce da mutunci wanda addini ya zo ya mata. Idan kuma ka kalle ta ta wasu al'amura, za ka ga irin yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mata daraja ta wurare daban, ta yadda har yau, har gobe, har jibi, watakila har mu ce har duniya ta tashi, ba na jin mace tana toshi saboda an je auren neman aurenta, sai dai a mata toshi. Wani ya nemi sabon kuɗi ya je ya bata, kuma ya ta mata marereta, ya ta marereta cewa wai sai ya yi kalmomin da za a gamsu da shi, a yadda da shi, in ba haka ba ba zai yiwu ba. To duk waɗannan karramawa ce wanda Ubangiji ya yi wa ya mace ya mutunta ta. To a gurguje, mun ga mace kafin musulunci, mun ga kuma mace bayan zuwan musulunci, yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mata mutunci.